Tsinuwar Allah ta ƙara tabbata ga wanda yake taɓa janibin manzon Allah, imma daga siffarsa ko kuma wani aiki. Zan yi batu ne akan cece kuce da naji ana ta yi akan abin da ya shafi magana ta Lawan Triumph da yake yi akan cewar manzon Allah sallallahu alaihi yana da kwarkwata, har yana zuwa wani guri ana cire mai. Duba da cewar wannan al'amari ya taɓa girman manzon Allah, ya taɓa girman manzon Allah. Da farko abin da nake so mutane su gane, girman manzon Allah ba wasa ba ne. Kuma abu na biyu shine, ita mace ba muharramaka ba haka je ta ki cire ma wani abu, wannan ya kasance ƙarya ne. Allah ka sani, muna ƙara tsinuwa da la'anta ga marwaitan hadisan da wanda suke yarda da hadisan na wannan lokaci da na baya. A koda yaushe Sheikh Abdul Jabbar, Allah ya ƙara masa lafiya, ya riga ya gama baje karatu. In muka ji ana cece ku ce kawai sai dai mu kalla. Amma Sheikh Abdul Jabbar ya gama komai, wanda shi zaki ne, yanzu karnuka su suke haushi. An ɗaura zaki an bar kare na haushi, kamar Lawan Triumph shine farkon kare wanda a yanzu yake haushi akan taɓa girman manzon Allah. Amma mun sani mai girma Sheikh Abdul Jabbar ya riga ya buɗe karatuttuka da dama wanda hadisan da ba su faɗa ba ma Abdul Jabbar ya riga ya fito da su, wanda suke taɓa mutuncin manzon Allah. Suna ɗaukar cewar manzon Allah abin wasansu ne ko kuma suna ɗaukar abokinsu ne. In ka cire Allah subhanahu ta'ala, babu mai girma sama da manzon Allah. In ka cire Allah subhanahu ta'ala, babu mai tsarki sama da manzon Allah. To yaya ake ganin wani Kirista kafiri zai zo ya shiga musulunci, alhalin annabinka ma yana da kwarkwata, annabinka iyayensa suna wuta? Hatta kai da matakin da mutum zai buɗe baki ya ce wai wane Buhari shugaban ƙasa da ya rasu yana aljanna, shi kuma ka ya manta da cewar ya ce iyayen manzon Allah suna wuta. Kenan Buhari ya fi iyayen manzon Allah kenan. Abinda na kasa ganewa, abinda hankali ba zai ɗauka ba shine, ko hadisi ya zo da ruwaya, Bukhari ne ya rubuta ko kuma tirsasa shi aka yi rubuta, littafin da baya ƙarya shine littafin Alkur'ani. Alkur'ani shine kaɗai littafin da baya ƙarya. Amma in muka ɗauke Alkur'ani, kowane littafi za a iya samun kuskure a ciki. Don haka akwai abubuwan da da hankali ake auna shi, wanda Sheikh Abdul Jabbar shi kuma ya riga ya baje mana komai. An fahimta batun duka wannan ruwayoyi da dama, ai akwai su da dama, har batun fitsari a tsaye da sauransu. Kai da kake batun fitsari a tsaye, me yasa ba mu taɓa ganin wani ginshiƙin Jafaru ko kuma Albani? Ba mu taɓa gani ana taro sai ya ce dan ku tsaya ne fitsari, sai je kan bola ya tsaya tsaye ya fitsari. Ai da sai mu gani raya sunna ce ai. Ko kuma a cikin ku sai mu gani ku buɗe wa matan ku gurin salon wanda mu maza za mu dinga zuwa suna cire mana, suna duba mana kanmu ko da kwarkwata. Manza ko ni kaina ba kwarkwata, balle manza Allah. Duk inda ka ga wata alama ta kwarkwata, to tana alamta rashin tsafta kenan. Babu inda za ka ga kwarkwata a jikin mutum ko dabba ce, sai dai in ya kasance ba a kula da dabban nan ko ba a kula da wannan gashi. Amma girman manzon Allah sallallahu alaihi, shi yasa nake ƙara fitowa muna faɗa, Allah ka ƙara tsinuwa ga Bukharin da shi Muslim ɗin, su waɗanda suka rawaito ɗin. Allah ka shaida na barranta da Bukhari da Muslim da duk abin da suka rawaito wanda ya taɓa girman manzon Allah. Allah ka shaida na barranta kuma ina tsinuwa ga shi Lawan Triumph da yake karanto wannan abin yana jaddadawa, alhalin an ɗaura Sheikh Abdul Jabbar akan yana korewa ne. Abdul Jabbar yana kore wannan hadisai ne, yana nuna mana cewar mu guje su, a daina koyar da ɗalibai. Amma su sun zo suna wai har mutum yana faɗa wai kuna kabbara. Wa mai faɗan ne babban jahili ko kuma masu masa kabbara? Masu kabbara su ne jahilai. A ce ana taɓa girman manzon Allah. Shi yasa ban ga laifin wani Kirista ba, ina kallo yake faɗa yake cewa za ku shiga addinin da annabinsu yake da kwarkwata, ko kuma addinin da iyayen shi shugaban addinin suna wuta. Wani irin rashin adalci ne na Allah subhanahu ta'ala, su haifi wanda ya fi kowa manzon Allah, kuma sannan ya sa su a wuta. Haba, wani irin Allah ne wannan? Allah fa ba mutum bane. Allah ba mutum bane. Allah ba mutum bane, ba shi da wata siffa ta mutum. To ina ƙara kira ga al'umma cewar wannan izina ne gare su, da Batijjani da Baƙadire da ɗan Izala da suka haɗu suka yi maja suka je suka ɗaure Abdul Jabbar. Ai wannan maja suka yi. Sai yau kuma wai wani Batijjani wanda da yana cikin wanda suke kin Abdul Jabbar, yau zai fito yana wani kumburi wai an ce manzo Allah na da kwarkwata. Ai kai ne farkon mara hankali.
Kai Batijjanan da ka yadda da cewar Sheikh Abdul Jabbar zagin manzon Allah yake. Kai ba kadiran da ka yadda da cewar Sheikh Abdul Jabbar zagin manzon Allah yake. Dama Izala dama su sun tafi akan haka. Amma yau shine wai za a zo ana za mu yi taron kaza, za mu yi kaza. Ai tun baya ku kuka bar al'amarin. Da kun mara wa ɗan uwanku baya, da kun mara wa ɗan uwanku baya Sheikh Abdul Jabbar, da haka ta faru. Amma yau Malam Sarki yana ɗaure. Madalla da Allah Subhanahu ta'ala da yake ci gaba da kare Sheikh Abdul Jabbar, wanda ni kaina na ziyarce shi a satuttukan baya, kuma yana cikin aminci wallahi. An ɗaure shi dan ya shiga damuwa ne ko to sai kuma Allah Subhanahu ta'ala ya ci gaba da kare shi. Jami'a ce ta Annabi Yusuf kuma an shiga. To ina ƙara kira ga al'umma a matsayin Kano da kuke amsa cewar wai Kano wai ko da mai ka zo an fika, ko kuma gari na masoya manzo Allah, wallahi ta tashi daga garin masoya manzo Allah. Har kuna cikin wannan ƙasa a ɗaure wanda yake kare manzon Allah, ku bar wani kare kare yana ci gaba da zagin manzon Allah. To wallahi lallai wannan matsayi na wai garin kare garin masoya manzon Allah, wallahi ya tashi a banza dofi. Taron da ake yi na Takuta na shirme ne. Matuƙar me ya amfanin miliyon mutanen da za ku fito Takuta har kuna kallo a matsayin ka na Batijjani ka fito Takuta, ka fito taron kaza, har kana kallo ana cin mutuncin iyayen manzon Allah da manzon Allah? Wani mataki ka ɗauka? Ko kuma tsoro kake kar a kama ka? Allah ya tsine wanda bai kama mu ba akan girman matsayin manzon Allah da Ahlul Baiti. Allah ya tsine wanda bai sa an kashe mu ba akan matsayin girman manzon Allah da Ahlul Baiti. To wannan izina ce gare ku, ga mutane, izina ce ga wanda suke gida da wanda suke tasowa, cewar in mutum bai tashi ya kare mutuncin manzon Allah ba, to yana zaune wata rana maulidin ma ba zai ba. Maulidin wallahi ba za ka yi ba, ba za ka yi ba ma, balle ka zo ka wannan. Amma a zo wannan a ce wai kana maja da ɗan Izala da yake kafarta iyayen manzon Allah, wai kuma ka ce wai manzon Allah kake karewa. Daga baya kuma mun zo ga wani shashasha kare ya zo yana taɓa mutuncin manzon Allah. To wannan izina ce gare ku, izina ce ga kowaye daga yanzu zuwa shekarun gaba. Allah ka shaida muna ƙara tsinuwa da la'anta ga Bukhari da Muslim da suka rawaito wannan hadisin, da kuma wanda yake tabbatar da wannan hadisin ba koyewa yake ba, ma'ana Lawal Triumph. Sannan abin takaici shine na rashin hankali shine ka ce wa manzon Allah wai an ɓare ƙirjinsa, an cire rabon shedan, an ɗauraye. Kuma yau wai ga wani sahabi wai shi Umar, wai shi kuma in shedan ya gan shi guduwa yake. Dan manzon Allah, ina hankali ana? Waye annabin a cikin su biyu? Ƙoƙarin kare sahabi kana cin mutuncin manzon Allah. Ƙoƙarin kare Sahihi Muslim da Bukhari kana zagin Kur'ani, kana kore Kur'ani. Babu wani littafi da ya fi Alkur'ani. Bukarin banza da wofi, Bukarin da zama aka yi, yaushe aka rubuta shi? Waye ma a ina aka rawaito har Bukari? Shekararsa nawa kafin tsakaninsa da manzon Allah har ya rubuta waɗannan hadisai? Ƙarya da hofi. A ce kaza, a ce bismillah, a ce waye, a ce ba a cin yankan manzon Allah, a ce waye. Tsinuwa da la'anta ta ƙara tabbata gare su marawaitan da masu jaddada karatun nasu daga yanzu har zuwa ƙarshen duniya. Allah ka shaida mana, Allah ka shaida mu mun barranta da su, kuma muna ƙara kira ga masoya manzon Allah na gaske ba na boge ba, da sai an tashi tsaye haikan akan kare martabar manzon Allah. Allah ka ƙara tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabin da bai taɓa datti ba, da annabin da bai taɓa datti ba, da annabin da ƙuda bai taɓa hawa kan jikinsa ba, da annabin da gumi yake zama ƙanshi a tare da shi. Aminci su ƙara tabbata ga annabin da guminsa yake ƙanshi, da bakinsa yake ƙanshi, da kayansa ba su taɓa datti ba. Aminci su ƙara tabbata ga annabin daga Allah sai shi. Ni almajirinku mai yawan zunubai sai da Abu Narjisa nake cewa kukan kurciya jawabi ne. Wassalamu alaikum daga da'irar Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Allah ka bar mu da manzo Allah.